Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar Wanka.
Aure wani abu ne mai muhimmanci da asali da ake yi tsakanin jinsin namiji da na mace, wanda za a iya bayyana shi akan babban lalura da duk wani ɗan adam zai so shi idan ba wata lalura mai ƙarfi ko matsaloli suka hana shi ba. Aure dai yakan tabbata ne idan aka ɗaura yarjejeniya tsakanin ma'aurata da shaidar 'yan uwa da abokan arziki, bisa ga ƙa'idoji na addini ko al'ada. Saboda muhimmancin wannan al'amari ga ma'aurata da al'ummar gari, ana yin sa ne cikin fara'a da annashuwa, wataran ma tare da cashewa. Aure na kawo natsuwa da kwanciyar hankali da soyayya da kuma jin daɗi da rahama da zamantakewa ta gari tsakanin ma'aurata, wanda hakan zai ba da damar samun zuriya ta gari mai asali da kyakkyawar dangantaka. Sai dai duk da sanin wannan muhimmanci da aure ke da shi wurin samun al'umma mai nagarta, matsalolin yawan mutuwa aure a ƙasa Hausa ya zama ruwan dare. A shirin Ranar Wanka na wannan sati, mun yi bincike tsakanin al'umma da masanan da muka gayyato, abin da ya sa Hausawa kusan sun fi kowa wannan matsala ta yawan mutuwa aure, tare da fitowa da wasu hanyoyi waɗanda muke ganin idan aka bi to abin zai yi sauƙi.
Ranar Wanka. Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Jama'a masu mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a shirin namu na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke kawo muku kowane sati. To, kamar dai na tabbata yadda kuka gani ga matashiyar wannan shiri, yau mun ɗebo wata matsala wadda za a ce kamar ta zama ruwan dare a wannan ƙasa tamu, wato a arewacin Najeriya. Wannan matsala, saboda zamanta matsala, ya kasance kusan kila idan aka samu mutum ɗaya biyu suna magana ko suna tattauna, da wuya a ƙare ba a jawo ta ba. Dattijai na gari, dattijan shiya, har gwamnati, wannan abi wato ya kasance abin magana gare su. Kuma ko da shike ana nan ana ta yin abubuwa, ana ƙoƙarin magance wannan matsala, amma dai har yanzu za a ce abin kamar gaba shike yi. Shi yasa muka ga cewa ya dace yau ma mu ɗauko wannan matsala a tattauna domin a gani ko abubuwan ana samun sauƙi. Kamar da muka saba, yau mun ɗauko wani mashahurin malami, mashahurin malami kuma shehun malami, wanda kuma mutum ne wanda ya daɗe yana mu'amala, yana ba da tashi gudunmuwa akan wannan matsala ta yawan mutuwa aure a jihohin Arewa. A yau na gayyato shehun malami Profesa Salisu Yakasai. Malami ne sashen harsuna na Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Cikin wannan shiri. To, kafin mu ci gaba da Profesa, kamar yadda muka saba, mun kewaya mun ji ra'ayin mutane akan wannan matsala. Wato matsala ita ce, wai me ke kawo yawan mutuwa aure a ƙasarmu ta arewacin Najeriya?
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Abin da ke kawo matsalar yawan mutuwa aure na ainihi farko, in za kana sai ka tafi da ƙarya.
Ba ka hitowa fi sabilillahi ka faɗi gaskiya. Misali kuma ka ɗauki alƙawari abin da za ka iya wa mace, kuma shi za ta zaka ta dibi wannan abu wanda kace za ka yi ko bai kai ba.
Abin da ke haddasar da mutuwar aure a wanga zamani namu na wannan lokaci, da farko dai rashin fahimtar ma'aurata ne. Na biyu, ma'aurata ba su ɓoye sirrukan da ke tsakaninsu ba. Za ka samu aure, namiji yana iya taya ya bayyana ma mahaifanshi sirrin matarshi, ko mata ta bayyana ma mahaifanta sirrin mijinta ko abokaninta da wani abu makamancin haka nan. Gaskiya shi ya fi kawo mutuwar aure a nan ɓangaren Hausa.
Shigowar zamani wasu abubuwa sun kutso ciki wanda suna da cikin ga Amurka taimakawa mutuwar aure, musamman wannan waya ta zamani wanda za ka ga saurayi da ya zarar ya nemi yarinya aure zai bata waya. Ita kuma bancin shi akwai wanda sun yi sunta ko kuma taka son su, illa kilin saboda wani buri da aka ta gare shi za ta riƙe soyayya ta har shi aure ta har su yi aure, amma kuma akwai wani da take kuma muradinta a waje.
Mafi yawa dai abin da ka kawo mutuwar aure rashin hankuri. Don arme abu ne na addini wanda in za ka yi shi ka tsaya fi sabilillahi ka faɗi gaskiya ta tagaryarka.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka.
To, Farfesa ko kuma shehun malami, ka dai ji irin yadda mutane suka kawo ra'ayinsu akan abubuwan da suke gani ke kawo yawan mutuwa aure a ƙasashenmu, wato wannan ƙasa tamu ta arewacin Najeriya. Shin ku a naku bincike, yaya ma yanayin yake?
So, nahmaduhu wa nusalli ala nabiyil karim. A arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya, kai kiyasi ma ya nuna kamar Afirka gaba ɗaya babu wata al'umma wadda lamarin yawan mutuwar aure ko ta yawaita kamar al'ummar Hausawa. Allah ya yi wannan al'umma da yawan jama'a.
A Afirka?
A Afirka, eh, Allah ya yi wannan al'umma da yawan jama'a. To amma kuma nan ne aka fi yawan samun mutuwar aure. To abubuwa ne wanda suke idan muka auna sai mu ga cewa wato rayuwa ta Malam Bahaushe da kuma addinin Musulunci abubuwa ne guda biyu waɗanda suke ɗamfare da juna, ba za a iya ware su ba. To amma duk da haka nan wato sai abin ya baka mamaki cewa waɗannan abubuwa da suke tare kuma ba su hana yawaitar samuwar wannan matsala ba, wadda take ta zama kamar ruwan dare, wato gama duniya, kullum ƙaruwa take yi, kusan kowane gida ana samun wannan matsala. Haka abin yake ta tafiya yanzu.
Na'am. Wato nan muna magana akan arewacin Najeriya. Wato ko arewacin Najeriya dai idan aka koma ga wato Hausawa, su suka fi wannan matsala. Kuma kamar da ka kiyasta mana kusan a ce ma wai kamar duk Afirka ma babu inda na kai wannan matsala. Na'am. To wai shehun malami, me kake ganin ya kawo waɗannan matsaloli ga tsakaninmu Hausawa?
To a gaskiya matsalolin da suke kawo mutuwar aure suna da yawan gaske. Kusan idan aka ce za a yi ta batu ɗin sai a kwana ana yi ba a ƙare su ba. To amma dai a gurguje za mu iya kallon waɗansu 'yan ƙalilan daga cikinsu. Na farko dai akwai matsala ta rashin bincike lokacin da za a gudanar da auren. A bincike ɗin yana da matuƙar muhimmanci, kamar da muka faɗa ɗazu, addinin Musulunci da kuma Bahaushiyar al'ada kusan abubuwa ne guda biyu tafiya tare. Wajibi ne ya zamanto kafin a yi auren a bincika, wato a san mafari da asali na kowane ɓangare, ɓangaren namiji da ɓangaren mace. To a yanzu da yawa ba a yin wannan bincike. Nan da nan kawai sai a tafi luhu, kawai sai a gabatar da aure. Saboda haka da zarar an zo an soma shi, kuma sai ga an faɗa tarko na matsaloli waɗanda tun farko ba a yi wa tufkar hanci ba. Domin shi aure lamari ne wanda yake ba na wasa ba, lamari ne na addini, kuma a ta al'adance ma abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin yana ɗamfare da zubi da tsari na rayuwar mutane. To wannan rashin bincike babbar matsala ce, kuma da yawa tana haifar da matsala wadda take kawo rabuwar aure. Bayan wannan kuma wato akwai matsala ta wato rashin haƙuri. Haƙuri kamar yadda muka sani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, domin Duk wanda ya ce zo mu zauna, to hakika ya ce zo mu saba.
Hausawa sun ce zo mu
Zo mu saba, ƙwarai da gaske. To da yawa za ka samu mutane idan sun yi aure sai su ɗauka kamar irin aure ne na 'yar tsana, ba za a saba wa juna ba, ba za a ɓata ba, kullum daidai za a yi ta zama, kullum daidai. To yau da gobe ku sai Allah. Da zarar an riga an samu ɗan saɓani, babu fahimtar juna. So da haka nan da nan sai ga cewa rashin haƙuri, shi miji rai ya ɓaci, ita mace rai ya ɓaci. In ba a kai zuciya nesa ba, sai ga cewa an kai ga rabuwar aure. Haƙurin nan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Duk inda ka ga ana zaune lafiya ko kuma shiru, to ka tabbatar haƙurin nan ne ya taimaka wajen gabatar da wannan.
Gaskiya ne.
Ka gani? To bayan wannan kuma za ka samu wato akwai matsala ta zargi. Wato a gaskiya bai kamata ba duk wanda za a zauna tare zama na aure, inda so samu ne bai kamata a duka zargin juna ba. Da zarar miji yana zargin mata ko mata tana zargin miji, to daga nan fa an assasa wani tushe na samun matsala. Babu yarjejeniya, babu fahimtar juna. Ko mutum ya yi a cikinsu ko bai yi ba, ana ganin sa da laifi. To daga nan kuma sai ga an kai ga bacin rai, kuma an kai ga samun ma an samu rabuwa. To bayan wannan kuma za ga cewa ko wata babbar matsala ita ce ta kishi. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci wacin Alkur'ani mai girma ya ba da dama musulmi su auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma an shar'anta yadda ya kamata a yi. To ka gani wannan ya ba maza dama a yi aure. To mata kuma da yawa waɗansu ba su da haƙuri wanda ke za su zauna kamar yadda addininsu kuma al'adarsu ta tanada. To rashin wato haƙurin zama da kishiya ɗin nan sai ga da yawa ya kai ga an sallame su kuma an kawo waɗansu. Ka ga rai ya riga ya ɓaci, kuma an riga an samu wannan. Sannan akwai wata kuma matsala wadda take ita ma tana da muhimmanci, ita ce wato matsalar ƙawaye. Ƙawaye wato da yawa akan yi sa'a a samu nagari, amma a mafi yawan lokuta akan samu ƙawaye waɗanda ba nagari ba, waɗanda wasu suna jin takaicin ke kin samu mijin, amma kuma ita bata samu ba, maimakon a yi miki fatan alheri, shikenan kuma sai ga a zo ana ta murɗe-murɗe, ana ta sunkuru, ana ta ziga ki, kina ta yin abubuwan da ba su dace ba. Da zarar an sallame ki ma, wata sai ka samu kuma ɗaran ta maye gurbin ki.
Wato ita bata sani ba, tana ganin kamar ana mata, ana ba ta shawara.
gaskiya, Kwarai da gaske.
Ashe ana zuwa ɓamɓare ta da mijinta.
nan kuwa Zagon ƙasa ake mata.
Gaskiya.
Ka gani? To waɗannan da yawa za ka gani suna kawo matsaloli wanda suke kawo rabuwar aure. Akwai kuma wanda yake za ka ga ana yin aure na sha'awa, nan da nan za a yi, ba za a yi fi sabilillahi ba. Daga zarar an yi din, dama dai ba a kyautata niyya ba. So da haka nan da nan ba zai yi karko ba, nan da nan sai ga cewa an kai ga sallamar juna, an riga an rabu. Sannan kuma akwai ƙarya. Za ga cewa wannan wato abu ne wanda yake rayuwa ce ta dindindin. Ana sa ran ma'aurata in sun an yi aure, to akai har ga koma ga Ubangiji, har zuwa ga aljanna mai girma. To amma da yawa saboda irin ƙarya, wani za ga cewa domin samun abin duniya, ko ita domin samun abin duniya, sai ga cewa an gina wani aure a bisa ƙarya. Abin da babu kafin a yi, a yi ta yin ƙarya. Maza su yi ƙarya, matan ma su yi ƙarya. Namiji ba shi da abu, ya nuna cewa yana da abun nan. Ko da za ta zo ta gani babu ɗin nan. To daga nan kuma sai ga ransa bai so yadda ake ba. Shikenan da yayi, shikenan sai ga an sallame ta kuma an tafi. Ka gani? Sannan kuma akwai waɗanda za ka ga cewa wato a waɗansu lokuta, wato akwai kamar rashin gaskiya. Gaskiya wato ɗabi'a ce wadda take mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Zaman in za a yi shi, a yi shi fi sabilillahi. In akwai, akwai. In babu, a yi haƙuri, a fahimci juna. Amma da yawa za ka samu rayuwar ta ƙarya ce. Da an riga an nuna ba za a faɗi gaskiya ba, to za ga cewa wato da an soma an gina wannan aure a bisa tubali na toka, so da haka ba zai ɗore ba. To waɗannan suna daga cikin dalilai da dama waɗanda suke da zarar an yi aure ɗin sai ka ga bai yi ƙarko ba, ya riga ya ruguje, ya riga ya ɓaci, ba tare da ma tun ba a je ko ina ba.
To a nan, Professor Yakasai, can dori ga anguwa, ga gari, za ka ga gwauruwa, misali bazawara, za ka ga ba su da yawa. Amma yanzu kuma wani bi ma yanzu baka ma iya bambanta tsakanin budurwa da bazawara. Saboda hakan ga shi, me kake ganin tasirin zamani ga yawanta wannan matsala?
To a gaskiya wato zamani ya yi tasiri kan wannan matsala. Domin Allah shine zamani, shi ke kawo canje-canje. To amma in mutane suka yi amfani da wannan canji ta hanyoyin da suka dace, to sai ga ba a samu mishkila ba, sai ga an samu bunƙasa. To amma a yanzu waɗannan abubuwa da muka yi bayani, ga misali abubuwa na ƙarya da kuma rashin gaskiya da yawa suna ɗamfare ne a bisa wannan zamani. Abubuwa ne ƙyale-ƙyale, babu su. Kuma za ka samu cewa matsala ce wadda ta shafi al'umma gaba ɗaya, amma kuma an sake ta kara zube, babu wanda ya damu. A unguwa ɗin kamar yadda ka faɗa, babu wanda ya damu. A ƙauyuka ba wanda ya damu, masu unguwanni, kai har kawo ga gwamnati ma ba a damu ba. Sannan waɗansu lokuta za ga in an tashi maimakon a bikin nan ko a auren na gaskiya, sai a share ƙarya fiye da kima. Kuma sannan shugabanni da hukuma suna gani. To ɗan adam ajizi ne wani lokaci da yawa irin wannan. Hausawa suna cewa baki da kitson wance, baki da gashin wance, bai kamata ki kitson wance. To da yawa za ga an gina irin wannan a rashin gaskiya. Za ga cewa kyale-kyale ne, abubuwa babu, a yi ta arowa. Tasirin zamanin ma ka ga har waɗansu baƙin al'adu ake cusawa a ciki. Al'adu na Bature kaga an kawo su waɗanda ba mu san su ba. Kuma a kashe ɗan karen kuɗi waɗanda suke ko da ranar da ma'aurata za su tare, sai ka tarar wato kuɗin da za a ci abinci washe gari ma babu.
An kashe
An kashe su wurin ana so a yi ya zama riya, ya zama riya.
Zaman auren sai
Ka gani, saboda haka waɗannan da yawa gaskiya hakika zamani yana da tasiri ƙwarai da gaske. Mutane ba sa yin gaskiya, kamar akwai dokoki waɗanda addini ya shimfiɗa, amma ba a biyar su. Al'ada ta tanadi waɗansu dokoki, tsare-tsare na zamantakewa, ba a bibiyar su, an yi watsi da su. Kawai su ake a burge mutane, ka gani. To wajen burge wannan kuma sai ga cewa ƙarshen ta an zo an lalata auren ɗaya biyu, wata guda auren da aka tsaya aka kashe kuɗi ya riga ya ƙare, wani ma bai kaiwa wata. Ka gani, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan.
To, Professor, zan so misali mu bayani da kai, kai mana bayani irin yadda ka ganin idan aka bi su za a shawo kan matsala. Amma dai kafin mu ji gare ka, mun ma kewaya su ma mutanen gari, maza da mata, mun bincike su.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Matsalar da ka biyawa baya ta samu dama, an buɗe mata ƙofa ta ce ta rayuwa ta kaso. Dama yancin mace ga uwayenta kan take sadda tana budurwar nan ba ta da incin kanta, amma da sadda ta yi aure ta hito, ganin take ta samu yancin kanta.
Mun ka duba yawan haihuwan ɗiyan banza, ɗiyan shagu, ana tsintan ɗiya a bola da kuma wasu wurare dai na daban. Duk wangan matsaloli ne wanda mace ta riga ta saba da namiji, ba ta iya hankurin dauriya, sai yanzu kuma ta rabu, ba ta iya abin nan, dole ta kama biɗan wasu.
Su ma mazan haka za ka ga mutum auren shi ya mutu, bai yi haƙuri da matar da ya zauna da ita ba, ya sake ta, ƙarshen ta bai da abin da zai auro wata, sai kawai ka ga ya shashace, ya rinƙa biyan miyagun abokai, sai lalacewa. Kaga hakan bai da fa'ida.
Eh, yakan yi haka ne, musamman ma idan a ce akwai yara tsakaninsu. Shi namiji hankalin shi zai dawo wurin yaran nan, don duk wadda ya aura za ya ga ba za ta iya riƙa mishi ɗiyan nan tamkar uwar da ta haihe su ba. Ita kuma mace hankalinta zai dawo wurin yaran nan, ko da ta yi aure wani wuri, za ta ga kamar yaranta ba su da kyakkyawar kulawa.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Profesa, ka dai ga irin yadda jama'a suka ba da nasu ra'ayi. To kai matsayinka na wanda ya daɗe cikin wannan harka, kuma da jin wannan bayani da ka yi mana, mun san ko kuma masu saurare da kallo sun san da cewa lalle lalle ka daɗe kana wannan harka kuma kana ba da naka gudunmawa. Kai a ganinka, a waɗanne irin hanyoyi ko kuma waɗanne abubuwa su ma'aurata ya kamata a ce sun yi wanda zai iya shawo kan wannan matsala, a rage wannan matsala ta yawaita a mutuwar aure a ƙasashen Hausa? Tunda dai an ce arewan ma Hausa sun yi kowa sakin aure.
Eh, gaskiya. To a gaskiya dai ita wannan matsala matsala ce wadda take kisan baki a sai an taru. A ɓangarori guda biyu ne. Na farko dai al'umma gaba ɗaya, wato sai kowa akwai irin gudunmawar da zai tofa wajen taron dangi a ga cewa an shawo kan wannan matsala. Ma'ana da ɗaiɗaikun mutane da kuma hukuma Da kuma al'umma gaba ɗaya. Sannan su kansu ma'aurata ɗin, wato akwai buƙatar abubuwan da za su yi domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala. Idan muka ɗan waiwayi waɗannan matsaloli waɗanda muka lasafta, to idan muka bibiye su, za ka cewa sannu a hankali hanyoyin da ya kamata a shawo kan wannan matsala za su fito cikin sauƙi. Ka gani, yanzu alal misali abin da ya shafi kishi, ga misali wannan kowace mace ta riga ta san cewa addininta ya shar'anta, ya yarda, al'adance kuma mun taso mun ga uwayenmu da kakanni suna yi kuma sun zauna lafiya. Saboda haka mata su riƙa kwantar da hankalinsu, tunda yake addininsu ya yi kuma akwai alkhairin da ya tanada a ciki. Duk da dai babu daɗi, akwai ɓacin rai, to kamata ya su yi haƙuri. Annabin rahama yana alfahari da waɗanda suka yi haƙuri suka zauna lafiya. To kaga wannan matsala ta kishi wajibi ne su riƙa daurewa suna haƙuri kuma ana samu a zauna.
Ko ba komi shi kansa aure ibada.
Ibada ce babba kuwa, al'adance da kuma addinance.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ka duba kuma matsala ta ƙawace, ƙawaye, kamata ya mata su riƙa yin ƙawaye, wato waɗanda suke nagari. Domin waɗanda a waɗansu lokuta za ka ga ba su sani ba ma sunkuru ake musu, ana raba su da auren. Wata ma za ka ga ta zo ta aure mijin ma ke baki sani ba. Saboda haka in Allah ya baki miji, ki riƙe shi hannu biyu, a zauna, ku riƙe juna tare a zauna lafiya. Ka gani? Sannan kuma zargi, wannan ko addinin Musulunci ba shi da kyau. Kai ko al'adar Malam Bahaushe zargi ba shi da daɗi.
Gaskiya ne.
Wajibi ne ya zamanto a zama na amana. Kowa ya bawa abokin zamansa aminci. Ka gani? Kuma idan an samu kuskure, domin zo mu zauna zo mu saɓa, in an samu ɗan saɓani to a riƙa yi wa juna afuwa, a riƙa fahimtar juna. Don an samu irin wannan za ka ga cewa abubuwa suna fitowa daidai gwargwado ana yi. Sannan batun bincike yana da matuƙar muhimmanci kafin a assasa. Addini ya yarda, al'ada ta yarda, ya kamata a bincika. Hasali ma addini ya nemi wato duk wanda zai yi aure misali ya nema wa 'ya'yansa zuri'a wadda take mai kyau.
Ƙwarai da gaske.
Kaga akwai buƙata a bincika, kada sai ya zama to an kwaso yaye-yaye an kawo gida, kuma sai ga cewa abin daga baya ne za a gano tana da waɗansu ɗabi'u ko halaye marasa kyau waɗanda kuma za su kasance suna ta bibiyar 'ya'yanta. Ko kuma ita ya zamanto ta ƙwarai ce, amma shi mijin ba na ƙwarai ba ne, bai sani ba, sai an riga an zo an yi auren sai kaga ana da na sani.
Ƙwarai da gaske.
Kaga to wannan duk bai dace ba. Saboda haka sai an haɗu gaba ɗaya, kowa akwai irin gudunmawar da zai bayar. Hukuma, akwai talauci, akwai tsada aure, mutane da yawa suna so su yi. Saboda haka hukuma ya kamata ta shigo ciki ta yadda za a riƙa sassautawa daidai gwargwado ana yi. Abubuwan nan na ƙarairayi na zamani waɗanda suke suna kawo fitina, ana kashe kuɗi, auren baya daɗewa. To sai ga cewa akwai buƙata a yi. Wato wani lokaci ma inda za a yi zai iya yiwuwa ba da zai mu riƙa cewa to in an zo ɗaura aure namu na Musulmi, to a riƙa kwaikwayon irin yadda ma Kiristoci na yi ɗin, irin su mutu ka raba. Inda so samu ne a riƙa aure mutu ka raba, a riƙa haƙuri da juna.
Kamar wani shiri da su aka yi ga VOA sai sun ce mutu ka raba.
Yawwa, mutu ka raba. To mu abin da muke so kenan, aure in an zo a Bahaushiyar al'ada wadda take kuma al'ada ce wadda take ɗamfare da addinin Musulunci, to auren ya riƙa kasancewa mutu ka raba, a riƙa haƙuri da juna, a samu fahimtar juna, a daina yin ƙarya, rayuwa ce ta gaskiya, ta zahiri, ya zamanto daga nan sai zuwa aljanna. Za mu fi son irin wannan. Wannan in an yi shi haka, insha Allah za ka samu cewa komai zai tafi yadda ya kamata.
To ka yi magana talauci da kuma irin buƙatar a tallafa. Ya kake kallon irin waɗannan abubuwa da gwamnatoci ka yi? Misali, mun sha jin gwamnatin Kano inda aka fito, inda za a tara kusan mutum 200, 300, Sokoto da dai wasu jihohi. Ya waɗannan abin kaka ganin sun ɗan taimaka wurin rage waɗannan matsaloli? Don wasu na ganin cewa ma ƙila misali an tai an yo ma aure baka wahala ba, to ka ma sakinta bisa ga abin da ka wahala. Amma dai ban san abin da su masana za su ce ga wannan ba.
To a gaskiya shiri ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin aka yi la'akari da halin da ake ciki, akwai waɗanda suna so su yi amma ba za su iya yi ba. Kamar yadda muka ce aure ibada ce, kuma al'adarmu ta ba da ƙarfin gwiwa ya kamata a yi. So da irin wannan hoɓɓasa da gwamnatoci suke yi yana da matuƙar muhimmanci, kuma muna kira ga gwamnati a ci gaba da taimakawa. Alhamdulillah, za ka samu waɗanda suke jagorancin tafiyar da irin wannan aure, wato musamman malamai na addinin Musulunci, suna jan kunnen waɗanda aka yi auren da matan da maza.
Wato suna jan kunnensu, ana ilmantar da su, ana nuna musu matsayi na addinin Musulunci akan abin da ya kamata a yi, ta yadda dukkaninsu za su riƙe daidai gwargwado. Kuma daidai gwargwado, wanda ya san ba shi ya ba, bai san wahalan nan ba, to kamata ya riƙe daidai gwargwado, domin in ta kubuce to wataƙila kaga ba zai kuma samu ba. So da yana da matuƙar muhimmanci gwamnati ci gaba, waɗanda masu kuɗin mu su ma waɗanda suke za su iya taimakawa suna iya taimakawa al'umma gaba ɗaya. Kuma in an zo malamai su riƙa yin wa'azi, jagororinmu kuma su riƙa jawo hankalin mutane, ana taimakekeniya, domin al'amari ne wanda yake kamar yadda muka ce kisan baki ne, sai an taru. In Allah da an bi waɗannan, muna sa ran za su rage, kuma inda so samu ne in Allah ya gwada mana lokacin da ma aure zai daina mutuwa, ya zamanto ana zaune lafiya.
To matsayinka na malamin jami'a kuma wanda ke hulɗa da harkoki da 'yan makarantar sauransu, shin a naka ra'ayi kana ganin dogon karatu na kawo matsalar aure, misali saurin mutuwar aure?
To a gaskiya wannan ya danganta da ɗaiɗaikun mutane ma'aurata. Waɗansu mazaje ba sa son matayensu su yi karatu mai zurfi, wasu ma samsam ba sa so su yi. Domin mu maza muna da wannan matsala ta ganin cewa a kowane lokaci mu ke can sama. Mun yarda cewa daidai gwargwado, kamar yadda addinin Musulunci ya faɗa, muna da ɗan fifiko daidai gwargwado a kansu. Amma ilimi babu bambanci tsakanin mace da namiji. Kuma a yanzu nan da muke magana, wannan zamani Allah shine ya kawo ilimi a wajen ɗiya mace yanzu ya zama wajibi, ya zama tilas. Domin da yawa zaka ga mu maza mun fi mata saurin mutuwa. Za mu mutu mu bar musu 'ya'ya. Idan mun bar musu akwai ɗawainiya, su kuma su kwashe su su koma gida. Idan sun koma gida sai ga cewa kuma a wajen iyayensu za a bar musu. Saboda yana da matuƙar muhimmanci a riƙa barin mata suna yin karatu. In sun yi karatu ɗin nan, sun san matsayinsu, sun san matsayin da addini ya shar'anta, za a samu a yi ba abin da zai gagara aure a yi shi in dai aka bi waɗanda aka kiyaye. Domin kamar yadda muka ce, ba rayuwa ce ta kara zuba ba, rayuwa ce wadda take ɗamfare da dokoki na addinin Musulunci da kuma dokoki na zamantakewa. Matukar aka bi su, to Allahumma in sha'a za a samu cewa komai na tafiya daidai gwargwado cikin maslaha, kuma al'umma ta gyaru, kowa da komai ya gyaru. Kuma za mu yi farin ciki wannan ƙaurin suna da al'ummar mu ta yi wajen yawan mutuwar aure zai zama to an kawo ƙarshen sa, kuma mu zama to muna da fifiko, musamman muna alfahari addinin Musulunci shine addinin Hausawa, ya zama to arewa ta gyaru, ana zan an yi aure shikenan kuma mutu ka raba.
To ko da shike da lokaci na, shin wai me ake ganin tasirin waɗannan matsaloli na saurin mutuwar aure ga ƙasashen ko kuma ga al'ummar Hausa?
To wato gaskiya matsala tasirin shine zaka samu shi ke kawo a matsaloli, wato kamar ma auren ya fita daga ran mata ɗin, wani kuma namijin ma ya ji baya so saboda an riga an rabu. Wani kuma zaka cewa yana jefa 'yan uwanmu mata cikin karuwanci, wanda ba ma jin daɗi ƙwarai da gaske. Yara sun gudu sun bar iyayensu da tushe da asali, amma sun tafi kuma suna zama na kansu, inda yake can suna zaune da wanda yake ba al'ada ba ta yadda ba, addinin Musulunci bai yadda ba, ana wulaƙanta su. A waɗansu lokutan ma sai sun ci na jaki, a lakaɗa musu duka, sannan kuma suna irin wannan zama. Kaga rayuwa ce mara kyau. Wani lokaci kuma yana jefa mata da mazan ma cikin wato halaye na shaye-shaye. Saboda me? Saboda waɗansu mutane ba su iya haƙuri ba idan Ubangiji ya jarrabe su a rayuwa. Da yawa rayuwa za ga cewa jarrabawa ce. Allah yana cewa ba mu halarce ku kawai ku yi sallah, azumi, zakka ku dawo ba, mu sa ku aljanna. Ya ce a'a, dole sai mun jarrabe ku. Kuna son abu a baku a ƙarfin imanin ku, ba kwa son wannan abun a baku shi a gaya za ku yi. So da haka za ga cewa waɗansu lokuta irin waɗannan rashin haƙuri shi ke jefa mazan da matan cikin wato waɗansu ɗabi'u ko halaye waɗanda suke ba su da kyau. Addinin Musulunci bai yarda da su ba, al'adunmu ba su yarda da su ba. So da haka ba shi da kyau ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji bayanansa, wato profesa ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a sashen nazarin harsunan Najeriya. Profesa, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga damar da ka samu kai mana wannan bayani. Na tabbatar da duk wanda ke sauraron mu yau ya amfana.
Ni ma na gode, Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya tabbata.
Assalamu Allah ya ba mu dacewa.
Masha Allah. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau wanda ni Altine Basakkwace ke kawo muku. Kuma kar ku manta, kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo muku shi kowane sati.
Ranar wanka, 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 ranar wanka.
Ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.